To fa wata sabuwa. Al'amari sai ya yi kamar ya kwanta kuma sai ka ga ya ƙara ɓarkewa. Wato bayan gwabzawa da fafatawa da ake ta yi a tsakanin matasa da malamai na ɗariƙar Tijjaniya a nan ƙasa tamu Najeriya, wani al'amari kuma ya ƙara bankaɗowa, ya ƙara kunno kai a kan cewa wato wai menene gaskiyar magana akan bambancin Mahadi na 'yan Shi'a da kuma na Ahlus Sunna. Idan ba ku manta ba, ainihin wannan rigima dama an riga an fara ta ne a garin ƙoƙarin faɗan wasu darajoji na Imam Mahdi, inda wasu daga cikin malamai mabiya ɗariƙan Sheikh Ahmad Tijjani suke ganin cewa wato an taɓa mutunci da ƙima da daraja da baiwa irin wanda Allah ya yi wa wato shugaba a wannan tafiya na ɗariƙan Tijjaniya, wato Sheikh Ahmad Tijjani. Inda gaba ɗaya idan mun haɗa Sheikh Ahmad Tijjani da Imam Mahdi, dukkansu dai sharifai ne kuma bayin Allah na gari. Inda Sheikh Ahmad Tijjani ya riga ya zo kuma ya wuce, an ga aikin shi ana kan gani. Inda shi kuma Imam Mahdi an samu ishara mai ƙarfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan zuwan shi, ana sa ran zuwan shi, shi ba a ga irin aikin shi. To sai dai dama an daɗe ana ta fafata tun kafin wani al'amari ya zo na wannan saɓani da ake ta bugawa cewa wato Imam Mahdi wanda Ahlus Sunna suke ƙudurce da shi da kuma Imam Mahdi wanda wato Shi'a suke ƙudurce da shi da bambanci. To wannan al'amari sakamakon wannan fafata da ake a wannan tsakani, ƙura ta kai bango, ta kai ga yanzu ga ɗaya daga cikin wato matasa zakakurai na ɗariƙar Tijjaniya, inda ya samu tambayoyi suka masa yawa, yake ƙoƙarin zai zo ya haska wato bambanci tsakanin Imam Mahdi na Ahlus Sunna da kuma na 'yan Shi'a. Da haka masu bibiyanmu da kallon a wannan shafi, na ma manta ban ce muku barka da haka ba, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Ku zo mu tattaru mu da ku, mu tsaya mu zauna mu saurara mu ji. Shin da gaske akwai bambanci tsakanin Imam Mahdi na 'yan Shi'a da kuma Imam Mahdi na Ahlus Sunna? Shin wani Imam Mahdi ne na gaskiya akwai bambancin? Na 'yan Shi'a ne na gaskiya ko kuma na Ahlus Sunna? Shin wai wannan al'amari ina zai kai mu ne? Da haka ku zo mu tattaru mu saurara mu ji domin mu ƙaru. Da haka kafin mu ce wani abu, mu fara saurara tukuna, kana daga baya kuma sai mu zo mu gaya muku irin abin da muka fahimta da kuma wasu ƙarin bayani da za su biyo baya bayan kun saurara daga watan Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, ɗaya daga cikin manyan malamai a Najeriya, wanda kuma yake koyarwa a jami'an Al-Azhar a halin da ake ciki yanzu. Ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking, mu je zuwa. Mun gode.
Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani ciko ne akan maganar da muka yi kwana 2 da ya wuce game da aƙidan bayyanan al-Imam Mahdi. A cikin abin da muka yi akwai gaɓar da muka so mu magana a kanta, wanda tana daga cikin dalilan ma yin bidiyon da ya gabata. Sai dai kuma Allah bai bani ikon taɓa ta ba saboda ban san bidiyon ya tsawo sosai, kuma gaɓoɓin da muka taɓa ya fi ta muhimmanci. So kuma bayan an yi bidiyon akwai tambayoyi da suka ƙara biyo baya game da wannan gaɓar da ba mu taɓa ba. So kuma saboda muhimmancinta muke so yanzu cikin minti 3 zuwa 5 7 in yi magana akan wannan gaɓar. Wannan gaɓar ita ce aƙidojin da 'yan Shi'a suke da shi game da al'imamul Mahdi ya bambanta da aƙidojin da Ahlus Sunna suke da shi game da shi. So, shin hakan yana nufin mahadin 'yan Shi'a daban, mahadin Ahlus Sunna daban, ko mahadin 'yan Tijjaniya daban, mahadin 'yan Shi'a daban? An mun wannan tambayoyin da yawa, kuma asalin tambayan yana koma ma maganan wasu 'yan uwa da suka yi.
Ƙoƙarin rufe wata ƙofa ta ɓarna ko ƙofa ta shubaha da 'yan Shi'a suke amfani da ita wajen fisgo mabiya ɗariƙar Tijjaniya da kuma abubuwa da ke kama da haka. So haƙiƙanin gaskiya, Mahadi guda ɗaya ne. Saɓanin aƙida game da Mahadi tsakanin musulmai baya nufin cewa Mahadi biyu ne ko sama da biyu. Wannan wata ƙofa ce, idan ta rufe ɓarna ɗaya, to sai ta buɗe ɓarna 100. A sanda aka ce saboda saɓanin itikadin da muke da shi game da Al'imamul Mahadi, so mahadinmu daban, mahadin 'yan Shi'a daban, to lazimin wannan maganar zai iya kaiwa ga cewa ma Allahnmu daban, Allahn 'yan Shi'a daban, ko Allahn wasu musulmi daban, Allahn wasu daban. Saboda misali, itikadin da 'yan Shi'a suke da shi game da Allah, akwai itikadat ɗin da Ahlus Sunna ba su da shi. A cikin Ahlus Sunnan kansu, itikadat ɗin da ɓangaren Wahabiyawa suke da shi game da Allah, sauran musulmai ba su da shi. Hakanan muka koma wajen janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan gaba za ta kai mu ga cewa annabin 'yan Shi'a daban, annabin Ahlus Sunna daban. Saboda itiqadat ɗin da 'yan Shi'a suke da shi game da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai itiqadat ɗin da 'yan Shi'a ke da shi wanda Ahlus Sunna ba su da shi. Haka a gidan Ahlus Sunna akwai itiqadat ɗin da sufaye suke da shi game da Manzon Allah wanda Wahabiyawa ba su da shi, ko Wahabiyawa suke da shi sufaye ba su da shi. To a ƙarshe zai koma ma annabin su daban, sannan annabin sufaye daban. Haka ne in muka koma wajen sahabbai, itiqadat ɗin da muke da shi ‘'yan Shi'a ba su da shi, su ma suna da itiqadat ɗin da ba mu da shi. Misali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, da ‘'ya'yansa Sayyidina Al-Hasan wal Husayn, da ma jikokinsa su Ja'faru Sadiq da sauransu, itiqadat ɗin da ‘'yan Shi'a ke da su a kansu mu ba mu da shi. Hakan kuma ba zai sa ya zama alin ‘'yan Shi'a daban, alin Ahlus Sunna daban ba, ko Hassan da Husainin ‘'yan Shi'a daban, Hassan da Husainin Ahlus Sunna daban. So hakikanin magana, Mahadi guda ɗaya ne wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bushara da shi. Kasancewan wannan Al'imamul Mahdi ɗin har yanzu bai bayyana ba, to shi yasa musulmai suke da saɓani a kansa har yanzu. Su ‘'yan Shi'a sun riga sun yi itikadin cewa imamunsu na 12 shine Imamul Mahdi. Su ma wani abu ne wanda a ilmance ba za su iya tabbatar da shi ba, saboda sifofin da Annabi ya faɗi game da Al'imamul Mahdi, musamman a wajen mu Ahlus Sunna, 99 su ba su tabbata akan Muhammad ibn Hassan al-Askari ba. Amma suna da itikadin cewa zai sake dawowa, zai bayyana. To a lokacin da ya bayyana, zai iya yiwa sifofin su bayyana a lokacin. Idan suka bayyana, to duk musulmai za su yi ijma'i akan Muhammad ibn Hassan al-Askari shine Mahadin idan suka bayyana. Duk da akwai shubuhan cewa shi Mahadin da hadisai suka zo da shi, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifin Manzan Allah, shi kuma Muhammad ibn Hassan al-Askari mahaifinsa ba sunansa Abdullahi ba. So shi kuma wannan ba wata gaba ce mai ƙarfi ba, saboda hadisan da muke da su suna da yawa. Akwai hadisan da bai ce mahaifin Manzan Allah, sunan mahaifin Mahadi irin sunan mahaifin Manzan Allah, wanda har Ibn al-Arabi al-Maliki a littafinsa wanda yake sharhi ne ga Sunan Tirmizi ya faɗi maganar da ke nuna cewa shi al-Imam al-Mahdi din ba dole sai sunan mahaifinsa ya zama sunan mahaifin Manzan Allah. Idan muka duba wannan littafin inda yake magana akan sakkowan Annabi Isa, so ya yi magana akan al-Imam al-Mahdi da riwayoyin da suka zo a kai, yake faɗan jumla guda ɗaya da cewa allazi yasihu, abin da yake ingantacce a matsalan, cewa shi al-Imam al-Mahdi sunansa irin sunan Manzon Allah ne, kuma zai fito daga cikin Ahlul Bait. Bai kawo cewa dole sai sunan mahaifinsa ya zama irin sunan mahaifin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasan da Muhammad ibn al-Hasan al-Askari ya bayyana, musamman irin halin da muke ciki yanzu na raunin musulunci da kaskantar musulunci da kunci da watsewar musulmai, Al-Imam al-Mahdi ya zo ya bayyana gabaki ɗaya Allah ya haɗa kan musulmai gaba ɗaya a ƙarƙashinsa, domin babban karama al-Imamul Mahdi ma shine duk musulmai za su yi ijma'i a kansa, sai ƙwaranni da ba su wuce a irga su da yatsu ba. To ya zo duk musulmai su haɗu a kansa, kuma duk kuncin da yake ciki na musulmi ya yaye, daula ta dawo, musulman duniya gaba ɗaya su zama abu ɗaya, daga gabas zuwa yamma, kudu, arewa, duk inda musulmai suke suna ƙarƙashin tuta ɗaya. Ƙarfi ya kai ƙarfi na musulunci. In haka ya bayyana, ba wanda zai zo ya jayayya akan cewa shine Muhammad ibn Hassan al-Askari ɗin koko ba shi ba ne. So a ƙarke dai al-Imam al-Mahdi guda ɗaya ne tal. Saɓanin itikadi game da sifofinsa ko game da waye shi baya nunin cewa guda biyu ne ko guda uku. Wannan shine abin da muka gane kuma abin da muke faɗi, wanda ya zama kuma dole a faɗa, cewa saɓanin aƙida akan al-Imam al-Mahdi baya nufin cewa Mahdi biyu ne ko sama da biyu. Kamar yadda saɓanin aƙida game da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nufin cewa musulmai suna da annabi sama da ɗaya. Saɓanin aƙida game da su Sayyidina Ali da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein baya nufin cewa musulmai suna da Ali sama da ɗaya, Hassan da Hussein sama da ɗaya. Hakanan saɓanin aƙida ma da musulmi suke da shi game da Allah kansa subhanahu wa ta'ala baya nufin cewa musulmai suna da Allah sama da ɗaya. Muna fatan Allah ya datar da mu. Wannan shine kusan ƙarshen abun da ya dace da maqam wanda za mu iya magana a kansa game da al-Imam al-Mahdi, domin ma kullu ma yu'rafu yuqal, kuma wa likulli maqamin maqal, wa likulli maqalin maqam. Ina fatan Allah ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya haɗa kanmu, ya ganar da mu gaskiya, ya hore mana faɗin gaskiya, ya kuma fahimtar da mu kurakuran da muke kai, ya ba mu ikon gyara su da canza su. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi nabiyil karim.
To alhamdulillah, masha Allah. Da fatan in dai kuna bibiye da mutum daga farkon bidiyon nan har zuwa yanzu, to kun ji irin ma'anar da shi Sheikh ya ɗauka da kuma irin fatawan da yi dangane da Imamul Mahadi. Wato Imamul Mahadi a yadda ya haska cewa guda ɗaya ne, illa ibarat da kowace firka kowace aƙida take da shi akan waye shi wannan wato bawan Allah Imamul Mahadi. Inda ya nuna cewa shi kuma wannan wato wannan saɓani na fahimtar cewa shi ne wane ko shi ne wane ga yadda yake baya sa a ce Imamul Mahdi ɗin guda biyu ne. To a nan abin da nake ƙara fahimta a nan shi ne, wato abin da duk kusan ma'anan ɗaya ne. Su masu cewa Imamul Mahdi na 'yan Shi'a daban da kuma Imamul Mahdi na Ahli Sunna daban, to duka dai abin guda ɗaya ne. Kawai abin da nake fahimta ni a na fahimtar shine masu cewa na 'yan Shi'a daban ne da na Ahli Sunna ba wai wato suna nufin guda biyu ba ne, akwai na 'yan Shi'a ɗin mai zaman kanshi kuma na Ahli Sunna ɗin mai zaman kanshi, kamar yadda abin da zai fara zuwa a hankalin mutum ya ɗauka ɗin guda biyu ne. Menene dalilin da ya sa wato wasu suke ganin cewa Imamul Mahdi na 'yan Shi'a ɗin daban da kuma na Ahli Sunna ɗin daban? Abin da ya jawo irin wannan magana shine su a gurin wato mabiya Shi'a su sun riga sun tabbatar da cewa Imamul Mahdi ɗin da aka ce zai zo har ya riga ya zo. Kuma bayan ya riga ya zo ɗin, wato yanzu ya shiga wani guri inda Allah masani, sai kuma su ɗin suke da masaniya akan inda ya shiga ɗin. Kuma cewa a nan gaba zai dawo. A nan gaba zai dawo. To abin da ba mu sani ba a nan shine, shin shi wancan Imamul Mahdi ɗin shin rasuwa ne ya yi inda ya shigan? Ko kuma a'a ya dai faku ne ba rasuwa ya yi ba? Idan rasuwa ne ya yi, kamar misali aƙidan Ahlus Sunna, to mun sani idan mutum rasuwa ya yi a babin karama ko mu'ujiza mutum yakan iya tashi. An san da wannan, ba abin mamaki ba ne. Amma kuma Abun lura a nan shine a isharori da hadisai da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su ahli sunna suke jingina da su, bai nuni zuwa cewa mahadin wato zai zo kamar yadda 'yan shi'an suke kwatanta cewa misali kamar yadda a ce yanzu ya zo ƙila ko ya rasu ɗin ne kuma zai ƙara zuwa a ƙarshen zamani ɗin ba. Sannan kuma zuwan nashin yanzu misali kamar a yadda su shi'a suke fahimta ɗin na cewa wannan Imamul Mahadi wanda suke kirarin cewa shine mahadin da zai zo yanzu ɗin, to ba suna nufin zai zo kuma wai a kaman a babin karama ba ne. To wannan dai wani abu ne wanda yake dai a tsarin da yadda aka sani, idan mutum ya mutu dai kawai ya mutu, ba zai tashi ba kuma sai in Allah ya kai mu alƙiyama. To a yanayin siffofin Mahdi dai ba mu san da irin tsarin cewa zai dawo irin wannan yanayin tsarin dawon ba, wanda dai akwai tambayoyi da yawa wanda kamar rasa yadda za ka juya su ko ka yi ƙoƙarin fahimtar da mutane a kai. To yana daga cikin dalilin da ya sa su kamar Ahlus sunna suke ga irin madogarar da 'yan shi'a suke amfani da ita na yanayin zuwan Mahadi ɗin kwata-kwata ya sha bamban da irin su yadda suka fahimci cewa Mahadi ɗin zai zo a yanayin tafiyar sunna. Saboda su a tafiyar sunna suna da fahimtar cewa ba wai ya riga ya zo ba ne zai dawo misali ko a babin karama ko mu'jiza, a'a, a ƙarshen duniyar ne za a haife shi. Shine point mafi girma da ya kamata a lura da shi. Ba wai kamar yadda su 'yan shi'a misali a nasu fahimtar ya riga ya zo kuma zai ƙara dawowa ba ne, in ma ko ta babin karama ko kuma a'a su ja'izi ne ta ɓangaren su wanda ya mutu zai iya ƙara dawowa da sauran irin wannan. To ba dai a irin wannan babin ba ne. Su Ahlus sunna suna ɗaukan cewa shi Imamul Mahdi ɗin kwata-kwata ma ba a haife shi ba ne, ba a riga an haife shi ba ne, a ƙarshen duniyar ne za a haife shi. Sai dai da yawa suna da itikadin cewa zai zo a zirin sharifai ne, duk da dai akwai saɓani kamar da shi ma malam ya kawo cewa ba kuma lallai dole sai ya fito a zirin ma sharifai ɗin ba. Eh, nufi na ba wai maganan shariftaka ba, misali yanayin sunan mahaifi nake nufi, tunda magana fi ƙarfi zai fito a babin sharifai ne. To amma yanayin sunan mahaifi da sauransu, to ko akwai wanda suke saɓanin cewa ba lallai zuwa irin wannan tsarin ba. Kai hatta a ɓangaren cewa zai fito a sharifi ɗin ne, idan an samu saɓani ya zamto ba hakan ba, duka wannan ba mamaki ba ne. Amma abu mafi ƙarfi abin lura a nan shine shi Imamul Mahdi dai wanda dai Ahlus sunna suka itiƙadin zai zo, to ba a riga an haife shi ba kwata-kwata, sai a ƙarshen duniya ne za a samar da shi. Idan ya zo kuma zai yi rayuwa ya girma har ya kai matakin da Allah zai masa abin da zai masa na ita wato abin da zai yi a wannan rayuwa. To kasancewar su 'yan shi'a nasu wanda suke itikadin ma ya riga ya zo, suna ikirarin zai dawo ne. Su kuma Ahlus sunna ba ma a haife shi ba, bai ma riga ya faru ba tukuna. To wannan dalilin su nake son haska, yana daga cikin dalilan da ya sa masu cewa ɗin to mahadin 'yan shi'a ɗin daban, mahadin su Ahlus sunna daban. Ma'ana su na 'yan shi'a an riga an samar da shi, amma san waye shi, kawai dai ana jiran zai dawo ne wannan aikin da zai yi. Su kuma Ahlus sunna a gurin su mahadin ba a riga an haife shi ba, lokacin da zai zo ma tukuna bai zo ba, kuma baya cikin zirin misali kamar da su shi imamiya suke ganin cewa shine imamin su na wato 11. Su Ahlus sunna kwata-kwata baya zirin a ce shine imami na 11 kamar irin yadda shi'a suke lissafawa a cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ma misali ya fito a cikin jikokin, to baya cikin irin wannan zirin. To wannan su ne kaɗan daga cikin bambance-bambancen da wato mutane ya kamata su fahimta, wanda ya jawo ake ganin cewa Imamul Mahdi ɗin to na 'yan shi'a ga yadda yake, ga kuma na Ahlus sunna ɗin. To amma haƙiƙanin gaskiyar magana shine umuman gaba ɗaya shi dai Imamul Mahdi ɗin nan wanda manzon Allah ya bayani, wanda 'yan shi'a suke tunanin shine Imamul Mahdi, da wanda ma Ahlus sunna suke tunanin shine Imamul Mahdi, duka dai in an tafi gaba ɗaya Mahdi dai wanda aka sani Mahdi kawai Mahadi abu ɗaya ne. Mahadi abu ɗaya ne, amma idan an bi irin wannan ibaran da muka ɗan yi bayani a kanta, to a nan ne za a ce to tunda dai irin isharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda Ahlus sunna suka yadda da shi suka tabbatar a littattafansu, mahadin bai zo ba, su kuma yan shi'a nasu ya zo, to a nan ne fa mai iya wato mai mai da martani ko wannan zai iya cewa to in dai kai ka cija kan haka ne, to sai dai zanto kai mahadinka naka daban, su kuma na Ahlus sunna nasu su ma daban, tunda kai naka gashi ya riga ya zo zai dawo ne, su kuma Ahlus sunna nasu bai ma riga ya zo ba, balantana ai maganan gashi gashi, sai dai siffofi da manzon Allah ya bayar akai. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu akan shirya. Amma abu mafi girma a nan shine kai dai kai imani eh akwai mahadin nan. Shin wanda yan shi'a suka yarda da shi shine wanda Ahlus sunna suka yarda da shi shine? Abu mafi girma kai dai kai da akwai mahadin, wannan shine mafi girma. Saɓanin fahimta kuma ka yi don Allah, ka bar wa Allah. Idan kana kan daidai kuma ka yi tsakani da Allah shikenan. Idan kana kan kuskure kuma ka yi tsakaninka da Allah, Allah mai rahama ne. Mafi girman haɗari shine zage-zage, cin mutunci. Ni ɗan shi'a ne, kasancewar mai da irin mahadin da na ƙudirce a shi ne mahadina ba, ka gani ni ba musulmi ba, ni kaza ni kaza, ko kuma addini na bai cika ba, kamar yadda wasu suke ma wasu zargin haka. Tunda akwai 'yan shi'an da suna ganin rashin yarda da Imam Mahdi ɗin irin yadda suka fahimce shi ɗin zai iya kai ka ga wato mummunan haɗarin da ya taɓa maka a ɓangaren addinin musulunci. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko kuma in an dawo ɓangaren Ahlus sunna, mutum ya nuna cewa shi irin mahadin da ya bai tabbata ya yarda da shi a ɓangaren tafiyan shi, idan mutum bai yi imani da hakan shine kaɗai mahadi ba, to shi ma kaman ya samu matsala addinin musulunci. Ko da yake a nan akwai wani adalci guda ɗaya. Su Ahlus sunna sun yarda akwai mahadi, amma irin gaskiya yadda 'yan shi'a suke kallon shi a matsayin wani kaman ɓangare ne na addinin musulunci, to su Ahlus sunna ba haka gaskiya suke ɗaukan abun ba. Allahumma su Ahlus sunna sun yarda da cewa waliyin Allah ne, bawan Allah ne, kuma baya daga cikin rukuni a ce kamar na musulunci saɓanin fahimta akan shi, ta yadda wai kai idan wato baka yarda da irin tsarin da su suka yarda na mahadin ba, dole kai arne ne ko kuma musuluncinka ya samu rauni ko wani abu makamancin wannan. Illa iyaka suna ganin kai dai kana kan kuskure, amma wannan kuskuren tunda ka yi imani akwai mahadin bai kai har a ce musuluncin ka ya rauni ko wato zai iya kai ka ga halaka gaba ɗaya ba, kamar yadda wasu su ma ban ce duka ba, amma galibi musamman shi a imamiyya to suke ɗauka ɗin. Tunda mu arkanul islam a ɓangaren mu da arkanul iman da muka sani duka babu imamul mahadi a ciki. Su kuma idan an tawo ɓangaren misali kamar shi'a, misali imamiyya, to yana daga cikin wato rukunan musulunci yadda da imama. Rashin yadda da imama yana daga cikin abin da zai sa a ce wani ɓangare na musuluncin ka bai cika ba. Dalilin da ya sa na faɗi wannan maganin kenan, kada wani mai sauraro ya yi mana mugun fassara. Idan kuma bai yadda ba, to je bincike akan cewa mu dai abin da muka sani ta ɓangaren ahli sunna arkanul islam guda biyar ne, arkanul iman kuma guda shida ne. To ta ɓangaren shi'a idan baka yadda ba ko kana da ja, to ka je ka bincike za ka tabbatar. Sannan ba wai wani abun tsegumi ba ne ko wani abun muzantawa gare su dan an faɗa haka. A'a, duk ɗan shi'an da ya san me yake kuma yarda da shi ɗan shi'a ne, ya yarda da cewa arkanul islam a gurin shi ba guda biyar ba ne. Arkanul islam a gurin shi in ma akwai guda biyar ɗin, to akwai ƙari, akwai imama a ciki, akwai imama a ciki, wanda kuma imaman nan matsayinta inda an ce abu a rukuni na musulunci, rashin yadda da ita to lallai musuluncin ka bai cika ba. Mu kama a ɓangaren ahli sunna wanda muka sani. Cikin rukuni na musulunci guda biyar, idan baka yarda da abu ɗaya ba, musuluncin ka bai cika ba. To Allahumma sai dai abin da ba mu sani ba, ba mu da tabbaci akai shine, shin dukkanin 'yan shi'a idan mutum bai yarda da Imamul Mahadi, ma'ana wanda suka yarda da Imamul Mahadi a matsayin imam, kuma su sun yarda da imama rukuni na musulunci. To dukkanin 'yan Shi'a suna kallon Ahlus Sunna wanda ba su yarda da Imamul Mahadi a irin kallon da suke mishi, suna masa kallon cewa musulunci shi bai cikan ba ne ko ba haka ba? To wannan shine a ba mu da tabbaci sai abin da wato suka ƙara tabbatarwa da kansu, duk da dai wasu suna musu umumin cewa haka ne, amma dai idan mutum ya bayyana maka a zahiri ba hakan ba ne, to ba ka da ta cewa dole sai ka yadda cewa ba hakan ba ne. Allah ya ba mu dacewa, Allah fahimtar da mu gaskiya da inda take, Allah ka sa mu dace. Mafi mahimmanci mutum ya san dai ina ne gidansa, ina ne ya kama, kuma me yake yi a addinin musulunci. Dan a yau abubuwa sun yawa a gidan ahlus sunnan ma rikici ya yawa. Ga kaza, ga kaza, ga kaza. In baka san inda kake ba sai ai ta buga ka. Ka ji can a mako ka ta nan, ka ji can a mako ka ta nan, ka ji can a mako ka ta nan. In ka shiga gidan shi amma haka ne, su ma rikicin ya yi yawa. Su ma ka ji can a mako ka ta nan, ka ji can a mako ka ta nan. To yana da kyau a duk inda ka samu kanka, na farko ka yi karatu kuma ka san su waye malamanka. Idan Allah ya haɗa ka da hanyar da kake gani ita ka fi fahimta ta zauna a zuciyanka, to ka tsaya ƙyam a kan tafiya kawai. Ka bar wa Allah al'amarin. Ka bar wa Allah al'amarin. Wannan shine abin da ya fi. Amma kar ka sake ka zama ƙwallo. In an buga ka ta can yiwu ka tafi, an buga ka ta can yiwu ka tafi, baka san inda kake ba. Ka riƙe abu ɗaya ka tsaya tsakai tsakaninka da Allah wanda hankalinka ya kwanta da shi. To ko da akwai wasu abu wanda suka zamo kuskure sakamakon kai iya ijtihadinka da ƙoƙarin ka yi abin da za ka iya, to sai ga Allah ya yafe maka su. Wannan su ne. Allah ya sa mu dace, muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.